Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Wani breaking development wanda ya shigo ta Qibla FM. Information yana nuna cewa kama Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya gaya ma wasu almajiransa yau da suka kamshi ziyara, ya ce wai ya dissolve Ashabul Kahf, wannan ƙungiyar nan wai dissolved. Da wannan information da ya shigo ta Qibla FM, developing ne, sai some more details ya come out of it. Amma wannan maganan ga ya girgiza mutane da dama, suna ta man question, suna ta man me faru. To wannan binciken duka da abin da yake gaskiya da ba gaskiya ba game da wannan development, Qibla FM za mu zo muku da shi nan kusa mu. Muna zuwa muku da report ne black and white, ba karawa ba ragewa, 110% raw. Kuma da yake al'umma suna expect ko menene da zai fito ya zamo a wato authentic, kuma nan kuma ba mu keeping ku cikin wato duhu, za mu bayyana muku komi yadda ya kamata on Qibla FM. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. A kan wannan site na akwai nambobi mu da ake daukawa a yi kira mu duk lokacin da muke shiri. In kana da wani contribution, ka je ka doki namban nan ka yi kira, ka zo ka faɗi wani magana ɗaya ko biyu, ko ba ka yi ra'ayi da wani abu ba ne, an faɗi wani abu da kake gan kaman ba daidai ba ne, ko a yana da wani version daban ne, you welcome, ka zo a hold the dialogue, ka zo ka faɗi abin da ka sani, abin da ka ji, abin da kake gani, ba zagi ba cin mutunci. Mu keeping shi at the center, mu move kuma together with the aim mu samu gaskiya kowane lokaci, kada samu wato wani abin da yake ba gaskiya ba ne. Sai sa yanzu wannan abin ga da ya faru, abin da ya sa girgiza wasu ne domin case in nan na Sheikh Abdul Jabbar ongoing case ne, ana cikin case in nan, ba kare case in ba. Shi yasa wani abu hakan ga in ya fito, shi bar mutane ana confused, ana wonder shin an settle case in nan ne ko dai yaya ba settle case in nan ba. Mu yi magana ta wannan ɓangaren nan kadan, sannan ƙarfe 9 mu zo mu ci gaba mu ba ku more details on Qibla FM. Let's go, let's go, let's go. Brilliant, brilliant, brilliant. To wa'anda kuke sauraron mu, kamar da kuka ga mun baku breakdown abin da yake yana faruwa kuma information da ya shigo to Qibla FM. Amma ƙarfe 9 na dare na mu baku more information, more details ya fito. In ya kasance wannan abin gaskiya an yi, tambaya da zai zo mutane za su tambaya, me yasa aka yi? What happened? Me yasa bawan Allah nan ya faɗi ma wasu almajiran haka nan? Me yasa ya faɗi musu? Speculation ya yawa. An samu waɗanda za su ce kila wani deal ne aka agree on tsakanin shi da wasu wato prosecutors wanda suka prosecute case nan. An samu wasu kuma da za su wani tunane daban. Kai, ko ni mai maganan ga, in dai haka nan ne kamar yadda mu dai mu authenticate maganan nan, mu authenticating shi. To yanzu me yasa, what, me muke gani zai prompt iri wannan maganan ga? Wurin nan kuma akwai magana fawo, akwai magana, domin duk lokacin da yake mutum yana face wasu day in and out, yana face wasu na ce kace wasu kakkana na abubuwa me shi, he gotta make a decision. He has to, ya kamata ya make a decision, ya kamata ya make a decision, especially in kana da people from all walks of life sun zo around you, suna, you know what, listen, ƙarfe 9 nan da Allah ya kai mu, ƙarfe 9 na dare nan agogo na Najeriya kenan, agogon Ghana ƙarfe 8, mun zo da more details, mu have open discussion. Ya so mun buɗe kuma phone lines nan, wanda kake saulara, in kana da wani contribution, kaya ka kira ka zo ka faɗi. Sheikh Abdul Jabbar yana cikin lafiyan shi.
Very intelligent man, ya san abin da ya kamata ya yi, very independent. Information da ya land at Kibla FM ya nuna cewa kama ya gaya ma wasu almajiransa ya kulle Ashabul Kahf, ya dissolve Ashabul Kahf. To meanings da dama ya zo cikin wa'annan abin da yake reporting ya nuna meanings da dama. Wasu almajiran shi wanda suke karatu a ƙarƙashin shi saboda Allah da manzan Allah suna cikin a state of confusion da wannan wato magana yake yawo, wannan jita-jitan yake yawo, suna cikin a state of confusion domin ba su expect ba. Suna worry kaman wato is he alright? Me ya zo? Me ya faru? Me ya prompt? Ku join mu, mun zo mu tackle wa'annan questions nan duka, mu ba da fahimtar mu da kuma mu kawo kuma more details da yake za mu saka muku ya kara baku information da kuke buƙata game da wannan abin da yake yana faruwan, ko mu ce ya faru nan. Amma daren nan kaka miss Kibla FM fawo an ka buga ƙarfe 9 na daren nan, 9 p.m. Nigerian time, agogon Ghana GMT. In aka buga 8 p.m. za mu zo mu engage. Until wannan lokacin nan, suna na Fuadu Umar. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on, ku doki numbers nan domin aka buɗe phone lines an ji magana bakin ku. Until then, na ce muku salam.